نبينا بنور هادينا، محمد نبينا بنور هادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Matar da jini yake yi mata wasa ya je ya dawo, yaya ya kamata ta yi? Waɗanne abubuwa ne idan an aikata su suke zama ridda a musulunci? Ina da yara manya da ƙanana, duk abin da mai gida ya kawo daidai za a raba musu? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna kuma tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
بنور هادينا من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
To kamar yadda muka saba, Malam zai fara da yi mana bayani a game da manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Inda a yau Malam zai mana faɗakarwa akan laifi na 44, wato zana halitta mai rai.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Yin batun bitimi ko suranta wata sura da take da rai yana daga cikin manyan laifuka da Al'imamu Zahabi ya kawo a ci wannan littafi nasa Alkaba'ir, shine kuma babban laifi na 44. Ya kafa hujjoji da hadisai kamar haka: Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sawwara suratan, duk wanda ya suranta wata sura mai rai, kullifa an yanfuka fi har ruha, sai an kallafa masa, tilasta masa sai ya busa mata rai yawmal qiyamati, wa laysa binafikhin, ba zai iya busawa ba, kuma sai a ce sai ya busa dole. Sannan ka hadisi na biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ashaddun nasu azaban yawmal qiyama, wanda suka fi kowa tsananin shan azaba ranar alkiyama, almusawwiruna, masu suranta sura irin ta halitta. Yuqalu lahum ahayu ma khalaqtum, a ce musu ku rayato abin da kuka zana ko kuka kirkira ko kuka sassaka. Bukhari da Muslim. Haka ya ka hadisi da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, cewa qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min safarin, tace Annabi ya dawo daga tafiya, wa qad satartu sahawatan li bi qiramin fihi tamasil, na rufe wata taga ta da wani labule, a jikinsa akwai zane-zane. Fahatakahu wata lawana wajahu, sai Annabi ya yage shi, fuskarsa kuma ta canza. Wa ƙala, sai ya ce ashaddun nasu azaban inda Allah allazina yudahuna khalqallah, sai ce mafi tsananin shan azabar Allah ranar alkiyama wanda suke kwaikwayar halitta Allah. Allah ya yi halitta, su su sassaƙa ta ko su zana ta irin yadda Allah yi. Bukhari da Muslim. Sannan ya tabbata a wani hadisi wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito da sanadi ingantacce cewa ya khuruju unuqun minan nari, wani wuya zai leko daga wuta, ya ƙuli sai ce inni wakiltu bi kulli man da ama Allahi ilahan akhara, ni an wakilta ni da azabtar da dukkan wanda ya haɗa Allah da abokin tarayya, wa bi kulli jabbarin anid, da dukkan jabberi mai tsaurin kai, wa bil musawwirina, da kuma waɗanda suke kwaikwayon Allah a wajen halittarsa. Yana ka hadisin Bukhari da Muslim wanda yake cewa innal ladzina yasna'una hazihi suwar, masu yin waɗannan surori irin halitta Allah, yu'azzabuna yawmal qiyama, za a yi musu azaba ranar alkiyama, yuqalu lahum ahayu ma khalaqtum, a ce ku raya abin da kuka halitta. Sannan ka hadisin Bukhari da Muslim dai daga Abdullahi dan Abbas ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu kullu musawwirin fin nari yuj'alu lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsan fatu'azzibuhu fi jahannam. Dukkan mai suranta batun butimi da sauran surori da ake yi na zane-zane masu kama da halittar Allah masu rai, za a sanya wa mutum su a cikin wuta, dukkan sura nan da ya sai a mai da ita mai rai ɗin, kuma su yi masa azaba ranar alkiyama a cikin wuta jahannama. Bukhari da Muslim. Ya kawo wani hadisin da Bukhari Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce wa man azlamu mimman zahaba yakhluqu khalqan ka khalqi fal yakhluqu habbatan aw li yakhluqu sha'iratan Aw liyakhluqu zarratan, muttafaqun alayh. Yace Allah ta'ala ya faɗa hadisi ƙudisi, wa yafi zalunci kamar wanda ya tafi yana yin halitta yadda yake ga ina halitta yake kwaikwayo na? To su halicci ƙwaya in sun isa, ko kuma sha'ir, gashi ko sha'ir, ko kuma wato zarra, ko su halicci zarra in sun isa. Sannan ya tabbata hadisi Allah an ci masu suranta sura. Da haka malamai suka ce sura iri uku ce. Akwai sura ta batun bitimi mai inuwa, wanda wannan shine aka ittifaki a kai. Na biyu, akwai sura da ake zanawa ko a jikin garu ko a hoto, wanda wani ƙwararren mai zane zai kalle ka ya kwaikwayi halitta ka ya rubuta ko ya zana. Wannan ma haramun ne. Na uku, akwai sura da ake ɗauka da photography, wato hoto wannan da ake ɗauka da kyamara. Wannan malamai sun ce ai ita ta Allah ce, wanda ya ɗauke ka da hoto ya ɗauki halittan Allah ne yadda take, ba Allah ya kwaikwaya ba, na Allah ya ɗauka. Da haka wannan suka ce in akwai larurar da za a yi amfani da ita kamar a wajen passport da sauran inda ake buƙatan a ce ka kawo hoto, kamar tafiya aikin haji da sauransu, suka ce a irin wannan lokaci ba matsala.
Masha Allahu. Malam, za mu fara wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da tambayar da ke cewa, Assalamu alaikum. Akramakallah, matar da jini yake yi mata wasa ya je ya dawo, yaya ya kamata ta yi? In ji Maman Yasmin.
To idan mace ta samu matsala cewa jini yana zuwa mata ya ɗauke, abin da ya kamata ta yi shine kwanakin da ta yi haidan a ciki sai ta ɗauka su ne kwanakin jinin al'adarta. Kwanakin da ba ta yi haida a cikinsu ba ta ɗauka su ne kwanakin tsarkinta. Sannan in ta ga abin kuma ya wuce haka, to sai ta je asibiti domin a tantance mata wannan jinin na al'adan ne ko kuwa na ciwo ne, ko kuwa za a iya haɗa shi guri guda, ko kuwa wani maganin family ta sha ya ƙaru ko ya rikice ko ya koma haka, tunda yanzu duk ana iya gano wannan.
Na'am. Malam, waɗanne abubuwa ne idan an yi su suke zama ridda, wato fita daga musulunci? Daga Bashir Katsina.
To ita ridda, malamai sun yi dogon bayani akan menene ridda. Ridda shine dai mutum ya bar addinin musulunci da zaɓin kansa da saninsa da iliminsa ya koma wani addinin daban kamar Nasaranci ko Yahudanci, ko kuma ya koma ya daina addinin gaba ɗaya kamar mulhidai da kuma 'yan gurguzu da sauran waɗanda suke wannan da zaɓin kansa, ba tilas aka yi masa ba, kuma yana cikin hankalinsa. Hukuncin wanda ya ridda shine a kira shi ya dawo zuwa ga musulunci har zuwa kwana 3, kuma a tsananta masa da hujjoji da dalilai, a tara malamai, ba wai mutum ɗaya ne zai kalli wane cewa ne ya ridda ba. Idan mutum ya faɗi kalma da ake jin akwai ridda a cikinta, ko akwai wacce take ƙarara ce ba ta buƙatar fassara ko tara malamai. Akwai kuma abin da dole sai an kalli abin tukunna zai iya ɗaukan fassara ko wata ma'ana, a tara malamai su kira mutumin a zauna da shi, a kira shi zuwa ga ƙarin bayani akan abin da ya faɗa ɗin. So in an ga cewa abu ne mai tawili ko mai fassara, to sai a gyara masa. In kuma an ga abu ne da ya tsaya a kansa kuma an tabbatar riddan ne, kuma ya tsaya a kai kuma yana sane da iliminsa kuma da gangan, to sannan sai su hukunci da riddarsa. To shi ne sai kuma bayan kotu kenan ta yanke hukunci a kansa, sai kuma a je a zartar masa da hukunci. Kamar yadda ya tabbata, wanda ya musanya addininsa a kashe shi, a ruwayar Bukhari. Haka yake cewa baya halatta a zubar da jinin musulmi sai da ɗayan uku: mazinaci mai aure, wanda ya kashe rai da rai, wato kisan ganganci, sannan kuma wanda ya ba addininsa kuma ya rabu da jama'a, ma'ana ya koma wani addinin. Shi sa Allah ta'ala ce kada ku yi sallah a bisa ɗaya daga cikinsu wanda ya mutu har abada, ka tsaya kan kabarinsa, domin sun kafircewa Allah da manzansa, sun mutu suna fasikai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce kafiri ba zai gaji musulmi, musulmi ba zai gaji kafiri ba. Dukkan wata magana da mutum zai faɗa ko wani ƙudire da zai ƙudire wanda ya zagi Allah ko ya zagi annabi daga cikin annabawan Allah ko mala'ika daga cikin mala'ikun Allah, kuma aka tabbatar da wannan lafazin, kuma aka tabbatar da cikin hankalinsa da saninsa da yardarsa da amincewarsa yayi, kuma aka nuna masa kuransa ya tabbatar shi yana kai haka, malamai suka yi hukunci da riddarsa, to shi ma sai a hukunta shi. Haka wanda ya yi inkarin wato rububiyar Allah, ya ce ba Allah ne ya halitta ba, ko ba shi ya mallaki halitta ba, ko ba shi kaɗai ke gudanar da halitta ba, Allah yana da tarayya a ciki yin halitta ko mallaka halitta, ko ya ce ba Allah ɗin ma, ko kuma ya inkarin manzancin daga cikin manzannin Allah, ko kuma ya ce wani annabi zai zo da sabuwar annabta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko wani yana tarayya da shi a cikin annabta, Ko mutumin da yana sane, yana musulmi, da iliminsa da saninsa da zaɓinsa da hankalinsa, ya inkarin, ya ce sallah ba wajibi ce a kansa ba, ko ba ma wajibi ba ce kwata-kwata, ko zakka ko azumi ko haji, ko ya ce kai bin iyaye da ake cewa ai ɗin nan ma babu shi a musulunci, kawai wani abu ne kawai, ko jihadi ko kuma sada zumunta ko sauran abubuwa da suka tabbata da dalili. Haka duka mutumin da ya halatta haram kuma yana sane da iliminsa da zaɓinsa da yardarsa da amincewarsa da hankalinsa, ya ce zina daidai ce ko shan giya daidai ne ko sata ko kisan kai ko sihiri ko tsafi da makamantansu. Haka duk wanda ya inkarin aya ɗaya daga cikin ayoyin Allah ko littafin Allah gaba ɗaya ko wata aya ko wani harafi da gangan, kuma da iliminsa da saninsa da hankalinsa, kuma aka tara malamai suka tsayar da hujja kuma bai dawo ba. Haka duk mutumin da ya inkarin wata sifa daga sifofin Allah, kamar ya ce Allah ba rayayye ba ne, ko baya shi da ilimi, ko baya ji, ko baya gani, ko ba mai rahama ba ne, ko baya magana, ko makamantansu. Haka duk wanda ya bayyanar da izgili da addinin musulunci, kamar farillai da sunnoninsa, ko kuma yake wa musulunci ba'a, ko ya jefa Ƙur'ani cikin najasa, ko ya taka shi da ƙafa yana sane da zaɓinsa da hankalinsa. Haka duk wanda ya ƙudurta cewa babu tashin alƙiyama ko babu azabar kabari ko babu aljanna ko aljanna wasa ce ko kuma tatsuniya ce ko labari ne, wani makamantar irin waɗannan abubuwa. Ko kuma ya ce za a iya samun wani mutum mai daraja, malami ne ko wali ne ko malami, ya fi annabi ko ya fi annabawa, ko kuma ya ce shi ibada ta sauka a kansa, shi baya ibada, ko ya faɗi wata magana da aka tabbatar wulaƙanci ce ga Allah ko manzansa ko musulunci. To duk waɗannan in an je kotu, alƙali ya gayyaci masana malamai suka zauna, aka duba abin nan da ya faɗa, aka tabbatar cewa lalle wannan, malamai suka rubuta fatawa cewa wannan an masa hukunci da ridda, to shikenan, shine za a hukunta shi. Amma wanda ya zagi Allah ko manzansa yana musulmi, to wannan ba a jiran komai, wannan zagin Allah da manzansa ba abu ne da za a wa mutum afuwa a kansa ba. Amma duk wannan ya dangana ne ga in an kai mutum kotu, an yi bincike, alkali ya tabbatar da laifinsa, sai a hukunta shi da fatoyin da malamai suka yi a kai.
Na'am. Wannan kuma akaramakalla tana da yara ne manya da ƙanana. Ta ce to duk abin da mai gida ya kawo daidai za a raba musu, abin da aka ba yaro shi za a ba babba?
Shi musulunci ya yi kira ne da a yi adalci, ba a daidaita ba. Adalci daban, daidaito daban. Shi adalci shine aje komai inda ya dace. Ya ƙaramin yaro za a ba shi daidai da babba. Wannan za a yi ɗinki zai ci yadi 3, wannan zai ci yadi 1, wannan zai ci rabin yadi. Sai a ce duk a ba su uku uku. Musulunci adalci shi ya ce ai ba daidaito ba. Daidaito ai ba adalci ba ne. Domin ba za a daidaita ɗa da ubansa ba, kamar ba za a daidaita uwa da ‘yarta ba. Saboda haka su waɗanda ba san addini ba su suke cewa a zo a daidaita. Mu kuma cewa muke a yi adalci. In aka yi adalci, kowa za a ba shi abin da ya cancanta ne, kuma kowa za a aje shi inda ya kamata. A aje uwa inda ta kamata uwa, duk da mace ce. A aje ya inda ta kamata a aje ta a ya, duk da mace ce. A aje mata inda ya kamata a aje ta mata, duk da mace ce. Kaga da uwa da ya da mata ai duk mata ne. To amma kuma wata matar ai tafi wata matar. Da ɗa da uba da jika da miji dukansu maza ne, amma kuma kujerar uba daban, kujerar miji daban, kujerar ɗa daban, kujerar wato siriki daban. Da haka kowa a aje shi a kujerarsa shine adalci. Da haka ɗanka in kuɗi ne za ka raba, to wajibi ne ka daidaita ‘ya'yanka duka ba su, da ƙanana da manya. Za ka raba 100,000 100, kowa ka bashi. Ka ce wannan da ba su da lafiya ko ba su da ƙarfi a aje musu, ku kuma ga naku. Amma idan abu ne na buƙata kamar cin abinci, ba za a ce ko a zuba masa daidai ba, don wani zai ci da yawa, wani zai ci kaɗan. Ko ba za a zo yin ɗinki a ce kowa a bashi yadinsa ko da ya yi masa yawa ko da ya masa kaɗan ba. A'a, kowa za a yi masa ne, manya za su sa kaya masu yawa, ƙanana za su sa ƙanana. Adalci dai ake buƙata a yi shine a aje komai inda ya dace.
Na'am. Wannan kuma na cewa, Malam, dan Allah wace addu'a mace za ta lazimta a lokacin da take da ciki domin samun sauƙin haihuwa da kuma neman samun yaro na gari?
To addu'ar Annabi Zakariya da kuma addu'ar da ta zo cikin Sifatu Ibadur Rahman, ita malamai suke ga ya kamata da uwa da uba su dinga yawaita ta lokacin da ake neman ɗa na gari. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin.
Dangane ga kuma samun sauƙin haihuwa, wasu malamai sun ce a dinga yawan karanta ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, da kuma Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala fa anta taj'alul hazan idza shi'ta sahala, da yawan karatun Alqur'ani, da yawan zikiri da salatin Annabi, da kuma kula da ƙa'idodin da ma'aikatan lafiya suka sa wa mace a lokacin da take da ciki, wannan dai yana kawo sauƙin haihuwa.
Na'am. Wannan ya ce bayar da labarai a rediyo ko a Facebook, a ce ana cikin sallah sai ga mahaukaci ya taho duk aka ruga. Irin waɗannan abubuwan izgili ne ga addini ko kuwa wa'azi ne?
Ba daidai ba ne a dinga ɗauko abubuwa na addini ana sa su a cikin babin wasa. Magana Allah ba magana ce da za a faɗe ta a yi dariya ba. Da haka ba a ba mutane dariya da Allah. Za ka ga mutane suna yawan faɗan wannan, wani ɗan kaza ya je Maka ya ce kaza, ko ana sallah an ce kaza. Duk abin da ya shafi Allah ko manzansa ba su ake a faɗe shi a ƙyalƙyale da dariya ba. Ba a so a dinga ba mutane dariya da Allah ko da manzansa ko da musulunci, ba abin wasa ba ne. In za a yi wasa a yi daban, amma a daina kawo Allah ko manzansa ko musulunci ko Ƙur'ani cikin ƙissoshin da za a ce abin dariya. Ko a ce wani yana sallah ya yi kaza. Irin waɗannan abubuwan ko da sun faru, to sai dai a faɗe su a fuskar tsawatarwa, amma ba a matsayin labarai na ban dariya ba.
Na'am. Malam, na ji an ce idan kaka ya kira jikarsa cewa matarsa, hakan bai dace ba. To malam, ko da ba shi ya haifi mahaifiyar da cikinsa ba?
To abin da dai aka ce shine ‘'yarka dai da jikarka duk a matsayin ‘'ya'yanka suke. ‘Yarka da jikarka duk a matsayin ‘'ya'yanka suke. Saboda haka bai kamata yadda ba za ka kira ‘yarka da ka haifa a cikinka matarka ba, to haka nan ba za ka kirawo ‘yar da ɗanka ya haifa ko ‘yarka ta haifa a matsayin matarka ba. Amma akwai wasa tsakanin kaka na girmamawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in yana sallah, Hassan da Husaini sukan zo su hau gadon bayansa suna wasa, har ma ya ki tasowa, ko ya ce wa Hassan da Husaini ku tako ku zo nan, ko yana huɗuba ya sauko ya ɗauke su, da makamantan irin dai abu da aka sani kaka yana yi wa ‘'ya'yansa na tausayawa, amma ban da wasan miji da mata.
Na'am. Sai kuma tambaya daga Muhammad Dahiru da yake cewa janaba ce ta same shi alhali ba shi da waɗansu kayan da zai canza ya sallah. Shin zai iya yin sallah tsirara babu tufafin, ko kuwa hakan nan zai yi da janabar?
To, ai abin da mutum ya kamata ya shi ne in zai sallah ya tsarkake tufafinsa, ya tsarkake jikinsa, ya tsarkake gurinsa, ya tabbatar ba najasa. Idan kwa lokaci zai fita mutum ya rasa ruwan da zai wanke wannan najasar da ya tabbata akwai ta a jikinsa ko a tufansa ko a gurinsa, sai ya sallah haka. Kuma ko da mutum ya yi sallah da najasa, bayan ya yi sallama sai ya gano ya yi sallah da najasa, in lokaci bai fita ba sai ya sake. In kuma yana cikin sallah ya tuno da najasa, in zai iya kawar da najasa cikin gaggawa sai ya kawar, in kuma ba za ta kawo ba to sai ya yanke sallah ya wanke najasar, sannan ya je ya zo ɗora sabuwar sallah.
Tambaya ta gaba daga Amina Mariri da ta ce, akramakalla, waɗanne gurare aka yadda mace mai takaba ta iya zuwa?
Abin da ake kira takaba abubuwa ne guda huɗu. Na farko shine mace ba za ta fita ba har tsawon wata 4 da kwana 10 in ba ta da ciki, ko kuma zuwa lokacin da za ta haihu in tana da ciki. In ba larura babba ba, kamar misali zuwa asibiti, ko kuma da mijin ya mutu bai ban mata kuɗi ba da za ta dinga ci, kuma tana aiki, dole ta je ta yi aikin nan ta samu abin da za ta ci, sai ta fita iya zuwa gurin aikin ta dawo. Ko kuma wata sana'a take yi wanda kuma mijinta bai ban mata abin da za ta ci ba, ko ba wanda zai taimaka mata har ta yi wata 4 da kwana 10, to sai ta fita ta yi sana'ar ta, amma ta kula da ka'idodin takaba a lokacin da take sana'ar. Amma ba haka ba, duk wani abu da na biki na waye duk bai kamata ta je ba tana takaba. Na biyu, mai takaba ba ta dinga sa turare ba da duk abubuwa masu ƙamshi, amma wannan bai hana ta yi tsafta ba don ta zama fes-fes. Sannan na uku, ba za ta dinga kwalliya ba irin su wato sa jan baki da jagira da ƙunshi da sauransu ba. Sannan na huɗu, wani ba zai zo ya nemi aurenta ba sai dai ya mata jirwaye mai kamar wanka ko ya mata shagube. Wato ya nuna yana son ta a fakaice, amma kai ya fito ƙarara ya ce in kin gama idda zan aure ki. To wannan ya haka ya saɓa wa musulunci, don ya nemi aure a cikin iddan mutuwa. Dama kuma idda aure ita ba ma a faɗa macen haka. A iddan mutuwa ne an dan tabbatar ba koma wajen miji. Mijin ya riga ya mutu. To mutu yana son ta sai dinga mata siyayya, yana tura mata, wato kamar yana neman shiga. Ko bai ce ƙala ba dai ta ga an kawo abinci an ce daga wane, an kawo tufafi an ce daga wane, an kawo Cefane da nama, an yanka rago, an daddatsa shi, an zuba abin nan, an kai, an ce daga wane. An yi kaji guda 10, an soya wasu, an dafa wasu, an kai wasu ɗanyu, an ɗora kuɗin cefane a kai, an ce daga wane. To kaga wannan duk kamun kafa ne. Amma kada ya ce to fa wannan abin da nake miki ɗin sanki nake yi, kuma in kin gama idda da Allah ki aure ni. To wannan shi aka hana. Saboda haka waɗannan abubuwan guda huɗu su ne abin da ake kira takaba. Da abubuwan da ake sa na ragowar mace ta tafi da baya, ko ta dinga kwana da ɗan buda, ko ta dinga sa baƙaƙen kaya, ko kar ta yi wanka, ko kar ta shafa mai, in ta gama ta je ta tsira kaza a jikin kuka, wannan duk al'ada ce, ba musulunci ba ne.
Eh, wajen fita ɗin kuma ta iya fita kamar makaranta haka don neman ilimi.
To shi ma ilimin idan kawai na ba na wajibi, don ilimi iri biyu ne, akwai ilimin wajibi kamar a ce bata iya sallah ba. Kaga wannan ai dole ta je ta ci gaba da koyon sallah, ko bata iya tauhidi ba, dole ta je ta koyi tauhidi. Amma idan ilimi ne na ƙarin ilimi wanda kawai ake zuwa makaranta don a ƙara sani, ba wai ba a san abin ba, a'a, don a ƙara faɗaɗa sani ne, to wannan ba za ta je ba har sai ta gama idda tukunna.
Kamar in tana da jarabawa haka a makaranta fa?
To in jarabawa ta zama yana da alaƙa da makomarta, kama ce jarabawa ce ta ƙarshe ta makaranta wanda in ba a yi ba za a iya samun matsala ko ba za a karɓi uzurinta ba. To irin wannan sai ta je ta yi domin yana da alaƙa da makomarta, kar ta gama ta kaba kuma ta rasa inda za ta sa kanta saboda ba ta yi wani abin da zai zame mata makoma ba.
Masha Allah, Malam, mun gode ƙwarai da ka samu damar halartar wannan shiri. Aka kuma amsa waɗannan tambayoyi, inda masu sauraro duka-duka da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri. Sai in Allah ya so a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan kuma a nan muke sallama da Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da ke ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimakawa domin ganin shirin ya zo muku cikin nasara, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.